Da haka imani baiwa ce ta Allah. Allah ya kyauta. Allah rabbu ga aya ta ja bayani ƙwarai, amma mu je aya ta gaba, wa yahlifuna billah.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
Allah ya ce wa yahlifuna billah, suna rantsuwa da Allah su munafiqai, innahum laminkum. In ka diba cikin Jalalain ya ce ai mu'minuna, suna nufin cewa su mu'minnai ne. An gane ko? Domin ba wai kawai minkum ba, suna cikin ku. Akwai bambancin suna cikin ku da suna tare da ku. Akwai bambancin ina tare da kai da jikina, akwai bambancin ina tare da kai da zuciyata. Ba sani ko mun fahimta ba. Akwai wani yana tare da kai, an gane ko, shina cikin ku amma ba naku ba ne, munafiki ne, dan leƙen asiri ne. Akwai wani yana tare da kai ta fuskar jiki amma zuciyar shi ba ta tare da kai. Kenan yana gaban ka ne kuna kallon juna, huwa amamaka wa laysa ma'aka, bal huwa alayka. Gaban munafiki kenan. Ina fata an fahimce ni. Sai ya zama to sadiquka amama wajhik, an gane ko, sannan kuma sayfun alayka ba'da sirafik. Shi yasa kullun sai ka gane bambancin nan minkum ba ana nufin ba sa cikin ku ba ta fuskar suna da kasancewar jikinsu, nan suna tare da ku. Ina fata an fahimci. Don Allah ya ce wa inna minkum laman la yubatti anna, suna daga cikin ku ta fuskar jiki, ba wai ana nufin ba cikin ku suke ba, a'a, nan ana nufin su suna nufin su mu'minnai ne. Domin ma'iyyar da ake buƙata al-ma'iyyal ma'anawiyyal imaniyya ta imani ita ce ake buƙata. Dan mutum na gaban ka bai kamar kami an kai ko mata ka ce ba ta ƙaunar ka, ana nan dai zaune da yalla akwai abin da ta kashe da in baka yi an ba ta kare da kai, ko ba haka nan ba ne? Wanda yake wato wani yana can wata ƙasa amma yana ƙaunar ka, amma jikin shi bai tare da kai. Wani kuma yana kusa da kai, ko yana kusa ga gidanka, ko yana cikin gidanka ba, amma yana ne jiran sa'ad da zai samu ya hallaka ka. Kaga ai ba dai suke ba. Shi yasa sha'ir da ya balaguro yayi tafiya ya bar garin su, sai ya ma ƴan uwan shi wani waƙe, ya ce jismi ma'i ghaira anna ruha indakum fal jismu fi ghurbatin war ruhu fi watani falya'jab an-nasu minni anna li badanan bila ruhin wa li ruhun bila badani. Yace jismi ma'i, jikina yana tare da ni, gangan jikina tana tare da ni, ghaira anna ruha indakum, ya ce ya ku mutanen ƙasata ko yankina ko garinmu, ruhi na can tare da ku. Tunda dan adam ai da jiki da ruhi ne ko, to jikin annan ruhi na can. Shi yasa mutun yana zama sai ga yana tunanin wani wuri. Fal jismu fi ghurbatin, jiki ya ce yayi balaguro yana cikin bakunta ko, war ruhu fi watani, ya ce amma kuma raina yana can a ƙasata. Yace to falyajabin nasu minni, mutane ku yi mamakin wani dan adam, annali badanan bila ruhin, ina da jikin da bai tare da rai, wali ruhun bila badani, sannan kuma ina da ruhin da bai tare da wato jiki. Ma'ana kenan kamar raina da jikina sun rarraba, ai alhali ko tare suke, ko ba haka ba ne? To lokacin da kake wani wuri kana tunanin wani wuri, jikin ne annan amma ruhin yana ina? Yana can. Ba sani kuma fahimta ba. To su wa yahlifuna billahi innahum laminkum, kamar da majalar ya ce ai mu'minu suna cewa su mu'minne ne, amma su ba mu'mine ba ne. Allah ce wa ma hum minkum, su ba mu'minne ba ne. Don mi? Don bu su yadda da abin da suka faɗa ba. An gane ko? Ba tare da ku suke ba. Duk da yake Allah ya ce wa inna minkum laman la yubatti anna, na faɗi wannan a cikin suratul nisa ko, daga cikin ku akwai wanda yake tafiya ya ja dan ja da baya. To nan Allah ya ce kuma minkum suke. Nan yana nufin can minkum jismiyya, nan ko da ce wa ma hum minkum, ai su ba mu'minne ba ne, ma hum minkum fil iman, ba su tare da ku a cikin imani. An gane ko? Walakin nahum, sai dai su me yasa suke rantsuwa? Qaumun, mutane na yafraquna. Nan yafraquna ana nufin yakhafuna, suna jin tsoro, ba wancan faraka ba ne. An gane ko? Nan faraka akwai faraka na rarrabe abu, ko ba ka nan ba ne? Ko farraka ya rarrabe abu, ko ba ka nan ba ne? Ana cewa farraka, ana cewa faraka, rarrabe abu, a yayyanka shi ko ayi bayanin sa dalla dalla. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. To nan yafraquna wanda fi'ili na faraka ne, yafraqu shine ya ji tsoro. Kaga dai ya zo sai ce walakin na muqamun yafraqun, su mutane ne suna rarraba. An ce maka rarraba ake zance, ka sai aka yi karatu dibo gashi nan majalar ne ce yakhafuna, ai suna jin tsoron an taqla'u bihimul mushrikina. An gane ko? Fa yahlifuna taqiyatan, kenan fa yakhafuna suna jin tsoron an taf'alu bihim, ya ce ko aikata da su kal mushrikina irin abin da kun ka aikata ma mushrikai.
Tunda in ya bayyana su kafirai ne, me ya saura? Sai a yaƙe su. Fa yahlifuna, sai su yi rantsuwa taqiyatan, an gane ko, dan neman kare kansu. Kaga ashe Allah bai da daraja a wajen su, amma tun da kai ka yarda da Allah, sai su rance maka da Allah dan saboda su samu su tsira. Tir da irin wannan tunani. Kuma ko cikin musulmi akwai irin wannan. Kaga mutum na rantsuwa da Allah don ya samu duniya kawai, ya kama ko ya laɓe ga addini don ya samu duniya, in ya samu duniya dan nan ya juya kuma. Paske shi abin da ya ɗauki Allah kayan kasuwanci, abin da ya ɗauki Qur'ani kayan kasuwanci, abin da ya ɗauki addini hanyoyin cimma burin shi na duniya, lahira duk wanda ta kasance ta kasance. Kaji Allah ce wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Tsoro ne. Wani wuri Allah ce yahlifuna billahi lakum liyurdukum, dan su samu yardarku. Ya za a ce ka rance ma bawa dan ka samu yarda tai kuma ka jawo hushin Allah. Hariri ya ce fa aghbal wara man askhata al maula wa arda al abid. Mafi wauta daga cikin bayi wanda ya fusatar da Allah sannan kuma ya buya buƙatar bayi. Ni ta kabila ɗabi'a ce ta shedan. Munafikai suna yin wannan, shedan yana yin wannan. Na fata an fince ni. Me ya ce ma Annabi Adam? Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma la min an-nasihin fadallahuma fi ghurur. Shi yasa in ka gane katon kaddara zai yaudare ka ko ya rantsuwa da Allah, in ka san ba gaskiya ba ne, ka ɗauki dukiya ka bashi. Don makaryaci na wanda bai jin tsoron Allah to kuma shikenan, kuma an gane ƙarya ce yake yi, dama ya gitta Allah ne. Shi kuma a gitta Allah don a yi ɓanna ko don ka a yi aikin alkhairi. Allah ce wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas. Kan ku gitta Allah ku yi rantsuwa kenan Allah tabarru ku ce ba za ku yi aikin alkhairi ba, an tabarru kenan an shafe lamu. Shikenan sai ka ce wallahi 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 ba zan taimaka ma babana ba. In wani wannan rantsuwa duniya ba za ka taimaka ma babanka ba, Allah shi wajen ka taimaka mishi, dan me za ka rantsuwa ka ce ba za ka yi aikin alkhairi ba? Allah bai yarda da wannan ba. To su munafikai kullun haka suke. Shi yasa Allah zai bar su su ci gaba da rantsuwa, suna yin rantsuwa yafraquna don suna jin tsoro, ainil faraki, don tsoro ne su yin wannan rantsuwa. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum, don su samu yardarku. Me yasa suke neman yardarku? Saboda tsoron ka ku hallaka su. Suna tsoron dan adam, ba sa tsoron Allah. Allah kai mu tsari da irin wannan. Wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Qiyama ba haka za su tashi, sai su rikice, saboda bakin da ya saba ƙarya shikenan dama ko a tuba a bari ko a yi wata ƙarya. Shi ƙarya da kai mutum ƙarya, ko ka tuba ko ka cika alƙawali ko ka bayyana cewa abin nan baka iya shi, ka dawo ka faɗi gaskiya, ko ka ci gaba da ƙarya sai ka koma ga Allah. Zo ina baka kaza, ka zo baka bashi ba, gobe ƙarfe kaza in ya zo sai ka ce a abin nan ana jira, ana jira, ana jira, ana jira, ana jira, ana ni da aka jira. In kai mu mutum ƙarya gobe kuma, shi yasa yanzu mutane da ake cewa manya kuke ji ana ta zage-zage, saboda mutum ne duk wanda ya zo sai ya mai alƙawari, ya yi mutum dubu alƙawari kuma babu wanda zai cika, amma abin da zai kare ka ne da insha Allah. Shi yasa kana ta ganin kana da kima, kiman nan da kake nema da kake son kamar kai taimaka mutane alƙawari kace za ka yi, za ka yi, ba kai ba, duk Allah ya zubar maka da kima. Da za ka ce wane babu abin nan ban da shi, in Allah ya hore min zan yi ba, amma wallahi Allah ban da shi, shikenan, ko ba ka nan ba ne? Amma ba su sai su ce a za a yi muku, za a yi muku, za a yi muku. Yasa daga nan wannan abin sai ya shiga cikin mutane, masu kuɗi suka fada cikin wannan, ƴan siyasa suka fada cikin wannan, mallamai ma sun fada cikin irin wannan, illa man rahimallah, musamman waɗanda ke alaka da irin waɗansu mashari'a hakan ga irin na proje proje, sai ka iske mutum an ba shi biro, mallami shi na zamane kullum shi na tace mutane za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, an zubar masa da kima cikin al'umma bai da labari. Ya ce za a yi abu dubu ba a yi guda ba. To ina mahari na dalili kai shahaba kanka lahiya, aikin nan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abinda nika yi shi nika yi, wanda ban iya ban iyawa. Girman da kake nema Allah ne ke ba da girma, ba sai na ma ƙarya zan samu girma ba. Amma ina to kaga haka munafikai sai Allah ya bar su su ci gaba da rantsuwa har kiyama sai sun yi ma Allah wannan. Ba nan duniya sun yi ba, to har can sa tsammani suka sai sun tsira. Yawma yab'athuhumullahu jami'a fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum wa yahsabuna annahum ala shay ala innahum humul kadhibun. To in mutumin da ya ba Allah ƙarya ba bai ma ƙarya duniya, har da Allah sai sun yi mai ƙarya. Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku ayna shurakaukum alladhina kuntum taz'umun thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikeen. Allah ce unzur kayfa kadhabu ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Allah kai mu tsari. Walakinnahum qaumun yafraqun, su mutane ne masu jin tsoro. Allah ramma duk lokaci ya fara.